Dare ne ya yanke hanzarina, hawaye suna zuba jikina, tunani ya jirkitan ganina, hasashe ya janye hankalina, makyabtai suka yi karo da juna, ina raya na nemi canja suna.
يا إلهنا وإله آبائنا، يا إلهنا وإله آبائنا، يا حي يا قيوم، أنت الواحد لا نشركك بأحد أبدا. حقا آمنا بك يا إله العالمين، أنت ربنا ورب آبائنا، أنت الذي بعثت المرسلين كلها وزينت النبيين بحبيبنا محمد. يا إلهنا نحمدك وإياك نستعين، ولا تزغ قلوبنا عن قبلة حبيبي محمد. يا رب الأرباب، بعد الشكر نسألك الصلاة والسلام على تاج العز والكرم. إلهنا فصل وسلم على زينة العرب والعجم. إلهنا فصل وسلم على جاه العرب والعجم. فصل وسلم على سيدنا نهر البشر والجن والإنس والملائكة وما سواهم. يا إلهنا ولا لنا سيد إلا هو محمد، ولا لنا حجة إلا ما سمعنا منه، ولا لنا برهان إلا عليه محمد، ولا لنا قبلة إلا ما فعل، ولا لنا أي شيء إلا ما وجدنا من يده، فهو رحمتك يا أرحم الراحمين، ولا لنا رحمة إلا ما وجدنا من يد محمد رسول الله. إلهنا فصل وسلم عليه حتى لا يبقى من الصلاة شيء. إله العالمين، وارحم حبيبك محمد، وارحم حبيبك محمد، وارحم حبيبك محمد. ولا سيما أن من آنقه هو المرحوم. اللهم صل على قبلة العقلاء، فصل وسلم على حجة العلماء، فصل وسلم على سيد الأنبياء، فصل وسلم على إمام الملائكة، فصل وسلم على جاهك يا الله، فصل وسلم على ملك في الدنيا وملك في الآخرة وأمير في الجنة. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد على ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكه. Bayan godiya ga Allah da ɗumbin salati ga macancanci, taki mai kambu na daraja da ɗaukaka, ɗayan da tak ko a kirge ba a cewa daga annabi sai wani sai a shiru, amma dole ka ce daga Allah sai Muhammadu Rasulullah. Ƙofar musulunci, dalilin bautar Allah, hujjar Allah wanda isa ake bin Allah, maɗayanci da gaskacce wanda da sansa ake san Allah, da intaccen annabi mai kyauta da aljanna tun a duniya, karimi madaukakin manzanni. Mu mun dace da shugaba namu ɗan gaban goshin kudura. Duk abin da Allah yake so a hannunsa yake muke ji, duk abin da Allah yake so a gurinsa muke koya, duk ibadar da za a yi wa Allah a gurin manzon Allah muke ganin ta, duk abin da Allah yake so a faɗi a bakin annabi muke ji, ko Qur'ani a bakin Rasulu muka ji shi. Karimi mai ɗumbin hadisai, sharar rashin kudura Muhammadun Rasulullahi. Kana yi Allah na tabbatarwa, kana faɗa Allah na tabbatarwa, kana aikatawa ina tabbatarwa, ka tabbatar ya tabbatar shine sunnar ka ya Muhammadun Rasulullah. In ka tabbatar Allah ya tabbatar, in ka soke Allah ya soke. Tun kafin mutane, tun kan aljanu, ina nufin tun kan halitta kake mai gida, ka cika angon la ilaha illallah. Dole a bar Allah ya sai ma salati, tun ba lada ba wuta Allah ke maka salati. Dan aikin Allah bai da farko balle ƙarshe. Ba ka cewa ga aikin Allah yaushe aka fara, sai dai kai shiru. Tun da ya ce maka inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ba kai saka ce yaushe aka fara ba, amma kai akwai sanda kai babanka ma Annabi Adamu akwai sanda aka halicce shi. Ai bai yi kansa ba, yinsa aka yi, yana da fari sannan ya koma ga Allah. Kaka ne na sayyidul wara, amma shi aikin Allah bai da farko. Yaushe Allah ka fara salati sai a ce ishu.
La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tuhumar Allah ya aka ya fara. Mai ƙarfin daraja ne da ya ɗaukaka sayyidul wara, tunda duk cikarka da bin imani sai na ji shi. In aka rasa shi to babu imani. Ta yaya za mu zama shashanni? Ni ma ta'aliki zan yi a maganar mai martaba.
Ba yadda kake so.
Babana ne inda ike babanku, ni ma babana ne. Duk wanda ike a nan, duk wanda ke gida a nan, ga yawa kowa a gonarsa ike. In ya ga dama kuma i biya shi haya, in ya ga dama i tashe shi, in ya ga dama i tabbatar da shi. Ƙasarsa ce, kai siye kai, shi tasa ce, Allah i bashi. Duk lalacewar ɗa ya fi bawa. Ni ma ta'aliki zan. Irin wannan darajar, irin wannan nagartaccen annabin da ibamu, ban ga hujjar da za mu kasa gane baiwarsa ba. Rashin gane baiwar da Allah ibama annabi da yake kawo wannan duk faɗace faɗace, duk wannan gabar, duk wannan bambance bambancen, duk wannan wariyar yare ko yare raunin fata, duk shirme ne. Ya kake wajen Allah, shi ake nema a gurinka. Ya kake da manzon Allah, da shi ake haura matsira. Ya kai aiki da ilimi, a nan ake gane jahili. Ya kai biyayya da na gaba, a nan ake gane wayayye. Yaya kake da Allah, nan ake gane makusanci. Ba a faɗa da gaba da makami, ko da bindiga, ko da zagi, ko da habaici, ko da kaskanta mai girma, ko da ganin kai na gaba wani na ƙasa. A'a, maganar sa ɗin dai za a yi. Da biyayya ake gane mai girma, da bin doka ake gane mai hankali, da kaskan da kai ake gane nagari, da kuma nutsuwa ake gane mai hankali. Maganar da yake kenan. To mu ubangida aka bamu wanda bai yi an ce a gyara ba, duk waninsa in yi sai an ce i gyara. Ya fi gaban gardi ya bashi ilimi, shi haka aka gan shi da saninsa. Almajirin Allah ne Muhammadun Rasulullah. Kowa bauɗewa yake yi, wanda mai alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Kowa zai bauɗe, kowa zai bauɗe, sai mai maki fina fihi abada. Kowa zai bauɗe, sai mai maki fina. Shine tsayayyen annabi can. To in dai ka bi wannan annabin ka bauɗe, ƙarya kake, baka bi annabin. In dai ka bi wannan annabin, ko wani ka zaga, ƙarya kake, baka shigo daidai ba. In dai kana son wannan annabin kai habaici, ƙarya kake, baka gane bin annabin ba. In ko har ka bi wannan annabin, wai yau a ce kana nuna bambanci kai da wane, ƙarya kake. Wanda yake saddidu, ku shugabantar a cikin ku. Wa in ta'ammara alaikum habashi, abdun habashi, abdan habashiya. Ko da an ɗaura mulki ga wanda ika bakar fata, mutumin Habasha, ku ji ku bi, ku ji ku bi. Umarnin waye? Sayyidul wara. Sai kai zaka zo kana saba shugabanni a ce ma mai hankali. Ƙarya kake. Cikakken mai hankali wanda ya bi dokar Allah. To gata da annabi ya mana, babu wanda zai ba ɗan da zai mana shi a duniya. Shi isa maganar da i faɗa, ba ɗan da ya isa mu kauce ta. Don wannan mun ji ta ne ga gatanmu, rahamarmu, tsiranmu, mutuncinmu, alƙiblarmu, hujjarmu, madogaranmu, shugabanmu, limaminmu, macecinmu, gadaranmu, tunkahonmu, dalilin haɗa mu da Allah muna kiransa connector. Shi mana connector ne, shi ne ya haɗa mu tsakaninmu da Ubangiji. Idan ba shi ba, da ba wanda isan Allah. Shi sa muke kiransa kosa. Da kosa wanda ya kosa, wanda ya kosin din muke bin Allah. Shi ba dan shi ba, waye zai bi Allah? Baka san ma da Allah ba, baka san da yardar Allah ba, baka san shi iya yi ka ba, baka san alƙiblar ba, baka san ya zaka so Allah ba. Haka yake mana. Shi ne kuma harshen kudura wanda duk zai ji Allah namu zai ji. To gatan da imana nake so in lissafa saboda lokacin mu kankani ne. Idan ba dan tsantsar ƙauna ga ma'aiki ba, da mai martaba ya koma gida. To daɗi yake ji maganar da ake ta manzan Allah. Wata rana sayyidina Muhammadin Rasulullah suna tare.
Da Abu Zarr ke da Sayyidina Abu Huraira da Sayyidina Abu Bakar da Sayyidina Umar da Faruq. Kawai sai ga manzon Allah ya tashi ya shiga wani guri kamar irin cikin lambu ne, shinge ya shige ba a gan shi ba. Kowa ya juya bai gan shi ba, sai Abu Huraira ya miƙe yana tunanin kar wani abu ya taba sayyidul wara. Manzon Allah kewayayye ne da kiyayen Ubangiji. Ƙwaro ko dabba ba ta cutar da annabi. Tun da ga zautaccen mahaukacin raƙumi ya risina yana kan ƙara gaban Muhammadin Rasulullah. Tun da ga kumurcin bakin maciji ya yi ladabi gaban annabi yana neman addu'a ta sa. Tun da gani sahabin annabi ya kama kunnen zakin da izo tumbe a gari ya murɗe shi ya ce ba daga yau kar ka kuma zuwa nan, jakadun manzon Allah ne a garin, ya zura a guje bar gari. Tun da kaga kura ta ƙyale akuya bata cinye ta ba tana ba da bishara, wawa ne wanda iki bin annabi har yake zargin ta bar shiga cikin Ka'aba ta danne kura ta danna akuya ba. Tun da ga Salbatu bin Akawau yana karɓar sako daga bakin kura da cewa manzon Allah ya zo, maza a je a bi shi ne sayyidul wara. Tun da kaga kudan zuma ya kame daga cizon wanda yake sahabin annabi, kudan zuma ya kame ya kasa cutar da sahabin Rasulullah. Ka san wannan annabin, ka san wannan annabin, ka san wannan annabin, katangarsa ba ta burguwa. In ba na so mu koma maganar jiya, balle mai maganar su Amiru bin Dufaili, su Arbudu bin Qaisin, kaji inda Allah ya wulaƙanta su saboda sun harin su tozarta nabiyin rahama. To shi annabi a keɓance ike, wani baya iya cutar da shi, wani halitta ba ta iya cutar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Abu Hurairata yana neman shiga igani a wannan cikin wannan shingen kar wani abu ya taba manzon Allah. Ya zo ya kewaye kangon kaf shingen ba bai ga hanya ba. Ya ce ya annabi ya shiga, kar ka tambayi ta yaya. Mai layar zana ba da guru ba da laya ba. So nawa sai da suka taho a lungu shi da sai na Abubakar Siddiq suna tafiya a sukuk tsakanin duwar wasu. Manzon Allah yake gaya wa sai na Abubakar, gafa Abu Lahab nan zai shigo yana neman mu, yaya za a yi? Yace ba zai ganni ba. Ni bai ce kai ma ba zai ganka ba. Yace in ka so kuma i ganka ka kafa masa hujja. Yace duk inda ka so ya Rasulullah. Yace ya ki gani na kai ya ganka. Kawai sai ga Abu Lahab ya shigo da fankaceciyar adda. Yana ganin sai ce Abubakar ina abokinka Muhammad? Sai manzo Allah yana ta dariya. Yace ka je ka neme shi man ka tambaye ni. To in ka ga shiga masa ya kiyaye ni ko kuma kai ka kiyaye shi ba. Sai ka so a ganka. Da yake a gurguje miki. Abu Huraira, sayyidina Abu Huraira ya kewaye wannan shingen yana neman ya zai ya shiga, bai ga hanya ba sai inda kwata inda ruwan shinge yake shiga a hankali a hankali. A nan ya cire gwadansa ya sha da jan ciki, shi da jan ciki ya shiga bayan annabi ya fi shi ƙato, ya fi shi sankace, ya fi shi girma, ya yi busu-busu da shi. Ya fi nan ya fi nan can sai sa manzon Allah a zaune. Ya ce na ga manzon Allah tas ba alama ko kura. Na kasa tambayi manzon Allah ta ya ina ka shigo. Ina zuwa ina bayan annabi sai manzon Allah sallama ya ce min Abu Hurairah ta ne? Sai ce sai jiki na iya bai juyo ya ganni ba, bai ji shigowa ta ba, kawai ina shigowa ina bayan annabi sai ce Abu Hurairah ne. Na ce ni ne ya Rasulullah. Sai annabi ya ɗauko takalminsa guda biyu, gatan nake so faɗa, sai ya bawa Abu Huraira ya ce ka tafi duk mutumin da ka game da shi ka ce masa in ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kawai ita nake nema, in ya yarda da wannan aransa ka ce neman bishara dan aljanna ne shi. Iya ya ce shi Abu Huraira, hadisin Abu Huraira ya ce na ɗauko takalman annabi a hannu ina fitowa daga wannan surƙwaƙen sai ga shi sai na Umar shi ba taho neman manzon Allah. Ya ganni da wannan takalman ya ce kai ina ka samu takalman manzon Allah? Ce na gan shi a wannan shingen. Ya kuka yi? Ya ce in gaya wa duk mutumin da ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, gaya masa annabi ya ce masa lalle ɗan aljanna. Ya ce daɗi sai ya ƙanƙarfa ne sai na Umar ƙanƙarfan gaske ne, sadauki ne Tsananne, an ce sadauki tsananne, wato wanda ya tsanu ba wani wajiya a jikin, tsokar ƙarfin ce marken ka karfa ne. Sai yadda ƙirjin Abu Huraira, kai ƙara gaya mun faɗa. Sai na Abu Huraira sai da isama ya faɗi da duwawunsa faf a ƙasa. Sai ya haye ƙirjin ka kanka ga ba haka ba, ice lalle haka ya faɗa, ice mu je ka koma da ni ga Rasul. Ya Rasulullah, ka ji abin da Abu Huraira ta ya ce ka faɗa, ya ce haka ike ni na faɗa. Ya Rasulullah, ina ma da ijiya kame, saboda kada mutane su ta tsiya su dogar da sun ce la ilaha illallah. Annabi ya ce wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba zai saba ba. Ya kake jin wannan gatan da muka samu? Shugaba mai hailala ƙwaya ɗaya ta saka a aljanna, hailala ƙwaya ɗaya ta saka a aljanna. Na dawo, ya aka yi a ranar kiyama an yi gumurzu gumurzu, a hadisin Anas ne bin Malik, an tubirsin an tubursu, an ware yan wuta an shiga jingam, yan aljanna an shiga jingam, ana ruwan azaba. Sai kafirai suke cewa ma'abota Lata da Uzza, to mu musulunta ba ga ba a nan, ko kun bi sayyidul wara ga ku a nan, me bambancin mu? Allah ce ana so a ci mutuncin annabi na, a ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi a fito da shi faɗa kawai. Aka fito da su aka kai su gidan aljanna. Sai yan aljanna muke tsokana su, kakkaware kanka, kakkaware kanka, mu ne muke tsokana su. Ta wace ce aljanna? Waye uban gidanmu? Waye gatanmu? Waye rahamarmu? Waye macecinmu? Kayan Allah na waye? Duniyar Allah ta waye? Lahirar Allah ta waye? Ceton Allah na waye? Aljannar Allah ta waye? Kayan Allah na waye? Na Muhammadun Rasulullah. Shi kuma kayan annabi na waye? Na al'ummar ta sai wa nahnu ummatu Muhammadin Rasulillah wa nastahiqu bil janna bila hisabin wala iqabin. Mu ne al'ummar Rasulillah, mu aka yi wa alƙawarin aljanna ba hisabi ba uquba. Ana kira su jahannamin. Mutanen jahannama suka ce ya Allah, tunda kai mana rahama dan annabi ka ƙara a daina bambance mu. Ita ku je ku yi wanka a kogin da manzon Allah isha ruwa, shine tafkin Kausara. Sai muka yi kai in kana bin rahamar da muka samu dan annabi sai ka susuce. Bara in baka hadisin Abu Zar al-Ghifar radiyallahu ta'ala anhu, sahabun Muhammadur Rasulullah, ya ce wata rana na fito sai na ga ma'aiki shi kadai tallin tallin. A ƙa'ida a lokacin ma'aiki baya son wani tafiya da shi, shi kadai yake tafiya. Sai na ga annabi baya buƙatar kowa, sai na koma ina bibiyar inuwa ta farin wata. Sai ya juyo ya dube ni, an ce ba juyo waye, annabi baya waiwaye. Sai ce ya Abazar, labbaika ya Rasulullah. Ina za ka? Yace fitowa ne. Ce to taho. Sai manzon Allah ikama na maka tafi har muka je inda ban san inda muke tafiya ba. Yace min ga wannan filin zauna, fili ne na dutse. Abu Zar da Gifari ya ce annabin nan i zaunar da ni. Da ya zaunar da ni ce kar ka tafi. Sai na ga ma'aiki ya shiga cikin surkuki da daddare, surkuki mai irin dogwayen bishiyoyi da duwar wasu. Ya shiga ya shiga, tun ina hango ma'aiki na daina hango shi. Ya ce min kuma kar in tashi, kar in tafi, kar in ji tsoro. Ina ciki can sai na ji yanayin manzan Allah ya taho, na ji sanyi da kamshi. Yana tafiyan nan sai na dina annabi ya ce wa in zana wa in saraka. Sai manzan sai ya fito sai ce ya Rasulullah, ina nan ni kare. Ce na ce kar ka tafi, kar ka tashi, kar ka ji tsoro. Ice na ji kana faɗin wa in zana wa in saraka, da wa kake magana ya Rasulullah? Sai manzan kasa nan baya fushi, sai juye yana burbushi, ice ya Abu Huraira, ni da Jibrili ne. Yake ta duk mutumin da ya mutu bai tara Allah da wani ba, bai kuma karyata ni ba ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun gaya masa ɗan aljanna ne shi. Da Jibril ige sai na ce masa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata. Sai ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi Nan yayi satar shi dai iya dalilin ubangida. Ya zabi da gatan da Allah ya bamu, ya zabi da gatan da Allah ya bamu, ya maso ya Muhammadin Rasulullah. Ubangidanmu baya ɗingishi, Hausa dai baya ɗingishi kuma baya ɗage. Abinda nake nufi da ɗage shine baya ba ma tuna akan annabi akwai ɗage ya leko wanda yake gaba da shi, a sai dai ai ɗage a gano wanda ifi baya, shine Muhammadin Rasulullah. Baya ɗingishi Muhammadin Rasulullah, baya tauye maka daraja in ka so shi, wallahi sai ya cika maka top, sai ya cika maka top. Mu koma hadisin Huzaifa, Huzaifatul Yamani, ya maso ya Muhammadin Rasulullah. Gudu gudu nake yi saboda muna gaban babanmu. Ba a gaji da basaraki, ba a gaji da basaraki. Su siffa ce ta sunan Ubangiji Almaliku a kansu. In ka ja da su wahala kake sha, in ka bi su sannu sannu Allah yi maka. Su kuma kogi ne, an ce duk na gaban su baya rashi komai, ba su ciki, su ba su, su ƙara musu, girmama su, su inganta su, su yi musu, su yi wa a gidansu, girmama su, girmama 'ya'yansu. Wannan duk girman su da haka duk wanda ya zo a gaban su talakan su ne, ko ka so ko ka ki. Ɗazun nan ake faɗa ya tashi fata ko ba isi tashi ya faɗa ko ba sa so su ji. To haka ko ba sa so su ji na faɗa, kowa izo gaban su talakan su ne. Haka yake. Mu je Huzaifa, Huzaifatul Yamani yake ba da labari, yake cewa ni Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mun zamani zai tafi kafin a tashi duniya, wannan addinin sai ya rugurguje, sai an rasa mai salati, an rasa mai azumi, an rasa mai zakka, sai an zama akan badala ake kafin a tashi kiyama. Yace sai bala'i yayi bala'i, Allah ya so ya tashe ta, sai wani takwarkwashashen tsoho suna tafiya da matarsa, sai ce o da iyayenmu suna cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan kalmar sai Allah ce a dakata. Ce yaya? Ce wani tsoho da matarsa sun faɗe ni da annabi na, a tsaye da ukuba, a tsaye da ukuba. Sai wani sahabi ana kiransa Samitu, sai ke tambayar shi abu wannan Huzaifa, ba sa azumi ba sa zakka, sai ya kawo da kai ya ce Allah ya ce a ƙyale su, sun faɗi la ilaha illallah. Sai Samitu kuma ce masa ka ce fa ba sa azumi ba sa zakka, sai ya kuma kawo da kai ya ce i Allah ya ce a ƙyale su, sun faɗi la ilaha illallah. Ya ce fa na tambaye ka ba sa azumi ba sa zakka, ice ƙwarai ba sa azumi ba sa zakka, amma sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sun ci arzikin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai ce masa ya Sabitu, ko ba ta kai a ci arzikin ta ba ne? Sai dai kar ce kai hattara, ana magana ne akan al'ummar annabin ƙarshen zamani. Kalma ɗaya ta sai ta zama maka gata, rashin ta kuma sai ta zama maka tsiya. Ice saboda su wannan kalmar an tsaida wannan hukumar ta wannan tashin gurin. Kawai ta suka fa iyayenmu sun ce, iyayenmu kai haba jama'a, iyayenmu suna cewa ba fa su suka faɗa ba, sun kyala azumi, sun kyala zakka, sun kyala dukkan wani rukuni, sun tuno iyaye suna cewa la ilaha illallah. Shikenan Allah ya ce a bar su, ai mai girma da girmansa, maɗaukaki da ɗaukakarsa, mai isa da isarsa. In dai abu na Allah ne kamar annabi yayi abin da ika dama, in dai kuma da mai abu mai abinsa to yayi abinsa da yake so iga dama. Tun daga an ƙyale rai dan annabi, an bar cuta dan annabi, an bar wahala dan annabi, an daina fari dan annabi, an saukar da ni'ima dan annabi, an tattara wahalar kiyama dan annabi, an takaita zaman kabari ga masoya Muhammadin Rasulullah, an yalwata kabari ga na manzan Allah. Kada in ja da yawa zo ce zan bayani kuma in takura. Malam Gani ya ce saura minti 10. Na'am. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. A ƙarasa minti 10 ko a ƙara.
Kissar Reganu matacce ne, annabi ya ce tashi, kabarin ya dare ya fito.
Ya isa
Gaban fiye da nan ma sahabi ne, yarsa ta mutu, ta mutu, izo ya damu manzan Allah, wai ina tana, ina tsoro, ina ci kai mu je kabarin ta tambaye ta, zo mu tafi. Aka zo, annabi ya ce assalamu alaikum, sai gawa duk suka ringa amsawa. Ita wanda tana cikin kuskar ta ce gani ya rasulullah, ya kika samu bai ce hayyan wa afiya saboda na same ka, kina so ki dawo ko a bai ki? Tace me zan yi a nan kuma, na samu rahama wajen ku. Ya babanta ya ce ka gamsu? Yace tuba nake ya rasulullah. Sahabin sahabi ya yanka dan uwansa yankan rago, annabi ya ce yankakken ya taso, ya taso. Wannan kake so kai musu a kansa, shi ba a ja a kansa. An mai da lafiya ga mai cuta, mai kora aka gawo kawo gaban rasula. Kun san kora wacce ke gwagwe kai kai ya fari? Annabi shafa ta yi, wallahi sai ta warke gaba ɗaya, ba a jiya ba, a take an gama. An kawo mai sanko, mai sanko asla, mai sanko bol ɗinsa, sankon ƙato, manzon Allah ya shafa gashin har gadon bayansa. Kuma hazurata, kai ya za ka yi da isar rasulillah? Wannan ake magana, kana tunanin akwai wani mai daraja inda shi yana ina? Abu Zarr Gifari aka fasa wa ido da kibiya, sai da kibiyar ta fasa idan, ta fado da idan a ƙasa, idan yana tsattuwar jini ya toshe, ya ɗauko idan gaban annabi. Annabi ce kawai zo mayar maka, zara idan daga cikin kibiyar, ya bushe kurar ya manna masa, ita riƙe ce je ka ana kowa maka da idan. Wanda yake da wannan shi ake tuna wani wai isa, to inda isa ga waninsa ina ina? Wanda ya tsaga ƙasa ibawa baƙaƙen a fararen aljanu duniyar su ce ku rayu a nan, wannan su rayu a nan. Kai me kake zato ga wanda ya cancanci sujjadar akwai raguna masu karo su zo su sujjada su gaishe shi, wanda har dabba ta hankalta da cewa wannan shugaba ne? Kai mutum menene amfanin hankalinka? Har dabba ne ta hankalta wannan abin girma ne. Kai mutum me da bambancin ka da dabba in baka hankalta da isa ta sayyidul wara ba, Muhammadur Rasulullah? Wannan mai darajar a kansa ne aka mai da gabar da ta yanke ga mutumin da tseren doki ya cire masa azzakarinsa, aka shafa daga cibiyarsa, aka shafa zuwa ƙasa, al'aurar ta koma. Kai a tunaninka wannan kininka ne? To in an ce baiwa ta annabi ce, gashi dai in an saka a kabari sai ka shekara 1000, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Amma a darajar rasulullah sai gashi an samu kaman bambanci, muka min miƙa min miƙe, an ce za mu shekara duce ai ku kuna wa ma amru sa'ati illa kalamihi albasari aw huwa aqrabu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ku zarafin taron kiyama ma gaba ɗaya kiftawa da bismillah ne an yi an gama. Me yasa? Kuna da gata, kuna da uwa a gindin murhu. Ta ya za ku ci tuwon ku ba miya? Har abada ba zai yiwu ba. Shine wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-asad fi ajamiha tajumi. Wanda idan taimakon annabi ne a jikinsa, wanda imai da wilayarsa ga rasulullah, to ko a dokar daji zaki ya kama ka ba zai iya gunguni ba, sai ya yi kumbu, sai ya yi kumbu. Wai wannan wani irin annabi ne? Wani ɗan gata ne da Allah isa kan man ragaba ne, i abin da ka ga dama, kai ne zaɓaɓɓe gare ni. Magana da mai martaba yake, da a ce dukkaninmu za mu bi koyarwar manzan Allah, waye makiyin wani? Babu. A karantarwar da imana ta aya ɗaya, tutiyal mulka man tasha'u wata izzu man tasha'u wata zillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Da an bi wannan aya da ba mahasadi. Allah ne yake kai kake yi. Da an bi wa man yattaqillaha yaj'aluhu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, da talaka bai gaba da mai kuɗi ba, wa yarzuquhu min haythu, haka Allah yake abin.
Ta inda iga dama. To kin bin karantarwar Rasulullahi muke shine muke shiga wahala. Abinda mai mataba yake gaya mana, mu tabbata akan karantarwar Annabi, mu tabbata akai, wallahi da duk wannan bala'e bala'en babu, da tuni mun zama tsanannu nitsatsu da bamu san akwai bala'i ba. Haka kuma mun fi tsoron talauci fiye da tsoron Allah. Shine ban matsalar ma'ai. Idan da za mu ji tsoron Allah inda muke tsoron talauci, to da babu talaka ma a duniya. Ya ce la razaqakum kama tarazzaqa at-tayra yaghdu samahan wa yaruhu bidana. Da Allah sai ya azurta mu kamar inda yake azurta tsuntsu. Ya gadu samahan, ya wayi gari cikin sa dan kwara babu abinci, amma kan yamma ya ci ya koshi, ina ta waƙa akan reshe. Amma ta yaya min ki koyi da wanda shine abun koyi, wanda kuma duk wanda ka sani a duniya burinsa Muhammadin Rasulullah, tun daga na kwance har na tsaye yana jiran manzon Allah ne ya motsa, tun daga mai karatu har mai saurare yana jiran manzon Allah ya miko, tun daga mai ceto har izuwa mai buƙatar ceton yana jiran manzon Allah ya miko, tun daga wanda ya mutu a rashin lafiya ko ya ƙone ko ya dilmiye ko dabba ta cinye ko ya kwarankwatse ko aka sheke shi ko kuma aka barbaɗa shi a ruwa, in an tashi wannan ranar kowa burinsa ya ga mai gida. Ba mutum, ba aljan, ba dabba, ba tsuntsu, har mala'iku harin ganin ka aiki, kai kadai, kai ɗaya tilo, kuma ba kowa zai ganka ba sai naka, sai naka, sai naka, kuma mu ne naka, ba da shakka akan haka, mu ne naka, ba da shakka, ko kwanto ba na yi, ko kwanto ba ne koyin mu, ya gudun mu da ma'asi saban Allah, ya na riƙe mu ga halaliya, ya yafiyar mu, ya afuwar mu, ya kyautar mu, ya kana'ar mu, ya kamewar mu, ya tawakkalin mu, ya dogaran mu, ya jinginan mu da katangar Muhammadin Rasulullah, wacce ita kadai duk mai hankali yake nema. An ce mun lokaci yayi.